Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta dakatar da shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da Sanata Natasha daga yin hira da manema labarai a ƙasar. Yayin da kotun ƙolin Najeriya ta tsige shugaban jam'iyyar Labour Party na ƙasa Julius Abure daga kan muƙaminsa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana alhininsa bisa rasuwar fitaccen malami a Najeriya Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi. Hukumar daƙile safarar mutane a Najeriya ta samu nasarar ceto wasu yara takwas da aka yi safarar su daga Taraba zuwa kudancin ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 6 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta dakatar da Sanata Natasha Akpoti da shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da kan hira da 'yan jaridu ko yin wata wallafa akan shari'ar da ake yi a gaba wato da ke gaban kotu. A hukuncin da kotun ta yanke a yau Juma'a ƙarƙashin mai shari'a Binta Nyako, ta ce daga yanzu babu wani ɓangare da zai sake hira da 'yan jaridu akan saɓanin da ke tsakanin ɓangarorin. Nyako, wadda ta amshi shari'ar daga hannun mai shari'a Obiora Ogutu, ta ce hakan na da matuƙar amai wato muhimmanci domin tabbatar da ganin an yi wa kowanne ɓangare adalci. Mai shari'a Nyako ta haramta wato ta haramta wa Natasha da Akpabio da kuma lauyoyinsu yaɗa zaman shari'ar da ake yi kai tsaye a shafukan sada zumunta. Kotun ta yanke hukuncin ne bayan da ƙarar da lauyan da ke kare Akpabio ya shigar, yana mai cewa yana mai zargin Natasha na zuwa gidajen talabijin daban-daban domin yin hira da ita akan shari'ar duk da cewa wato lamarin na a gaban kotu. A nan kuma kotun ƙoli ta ƙasa ta soke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin Abuja ta yi na amincewa da Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour Party na ƙasa. A hukuncin kotun ƙoli a yau Juma'a mai kwamitin alƙalai biyar ta bayyana cewa kotun ɗaukaka ƙara ba ta da hurumin da za ta yanke hukunci akan baiwa Abure shugabancin jam'iyyar ta Labour. Alƙalan kotun sun ce batun shugabancin jam'iyya lamari ne da ya danganci cikin gida, inda kotun ba ta da hurumin yanke hukunci a kai. Kotun ta ƙara da cewa wa'adin shugabancin Abure a cikin jam'iyyar ya ƙare a hukumance, inda kotun ta amince da ƙarar da Sanata Esther wato Ndadi Usman tare da wani mutum suka shigar gabanta, amma kotun ta yi watsi da ƙarar da Abure ya shigar kan tsige shi, tana mai cewa ƙarar ba ta da wani amfani. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu na shirye-shiryen sauya mataimakinsa Kashim Shettima kafin lokacin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. APC ta bayyana cewa babu wani saɓani da ke tsakanin shugaba Tinubu da Shettima. Daraktan yaɗa labaran APC na ƙasa Alhaji Bala Ibrahim ne ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa wasu mutane ne ke yaɗa jita-jitar don tayar da rikici. Daraktan ya ce ko da a ce akwai wani dalili da zai sanya shugaba Tinubu ya canza mataimakin shi, ba shi kaɗai ne ya wato zai canza ba, ya zama wajibi ya nemi shawarwari daga masu ruwa da tsaki. Duk da jam'iyyar ta APC bata ayyana shugaban ƙasa Bola Tinubu na wato zai sake tsayawa takarar ba a karo na biyu, amma magoya bayansa da wasu shugabannin jam'iyyar sun fara neman goyon bayansa don sake tsayawa takara a 2027. Jam'iyyar ta buƙaci mutane da su yi watsi da jita-jitar da bata da tushe balle makama. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Lokacin shagalin bikin sallah lokaci ne da ake girke-girke da soye-soye domin daɗaɗa wa 'yan uwa da abokan arziki. To amma fa mu sani, daɗi da ɗanɗanon girkinmu zai fito ne bayan amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Alrayyan Vegetable Oil shi ne man girki da ya fi dacewa da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga 'yan uwa da iyalan fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, bisa rasuwarsa. Atiku ya miƙa saƙon ta'aziyyar ne ta cikin wata wallafa da ya fitar a yau Juma'a. Atiku ya bayyana Dutsen Tanshi a matsayin mutum nagartacce da ya sadaukar da rayuwarsa wajen yaɗa ilimi da neman zaman lafiya a tsakanin al'umma. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana Dutsen Tanshi a matsayin malami da koyarwarsa ta taimaka wajen gyara tarbiyya da ɗabi'un al'umma. Atiku ya ƙara da cewa babban rashin wato malamin babban rashi ne ga dukkanin al'ummar musulmi na jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya bisa yadda malamin ke amfanar da al'umma. Alhaji Atiku ya yi addu'ar neman gafara da rahama ga malamin tare da sauran al'ummar musulmi. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa Hakim Baba Ahmad ya yi murabus daga kan muƙaminsa. Wata majiya daga fadar shugaban ƙasa a wato ta ce tsohon mai magana da yawun ƙungiyar dattawan Arewa NIF ya miƙa takardar murabus ɗin nasa kimanin makonni 2 da suka gabata. Babu cikakken bayani kan murabus ɗin nasa, sai dai Hakim ya ce ya yi murabus ɗin ne bisa dalilai na ƙashin kai. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da ko fadar shugaban ƙasa ta amince da murabus ɗin nasa ba. Shugaba Tinubu ya naɗa Hakim Baba Ahmad ne a matsayin mai bashi wato mai baiwa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shawara kan harkokin siyasa a watan Satumban 2023. A watanni 17 da Hakim ya kwashe yana aiki, ya wakilci fadar shugaban ƙasa a gurare da dama, ciki har da wani babban taron ƙasa akan inganta diflomasiyya, Wanda aka gudanar a ranakun 28 da 29 ga watan Janairun 2025 a wato a birnin tarayya Abuja. A wasu lokutan Dr. Hakim yana shan suka daga fadar shugaban ƙasa, musamman daga ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle, yayin da a watan Afrilun 2024 Matawalle ya soki Hakim Baba Ahmad bayan ya kare ƙungiyar NIF, bayan ministan ya bayyana ƙungiyar a matsayin wadda ba ta da tasiri a siyasa. Wannan dai na zuwa ne bayan da ƙungiyar wato NIF ta ce yankin Arewa ya yi kuskure a zaɓen shugaba Tinubu a 2023. Hakim Baba Ahmad ya ce zai fi dacewa ministan ya bayyana irin gudunmawar da ministocin Arewa suka bayar a gwamnatin Tinubu maimakon sukar ƙungiyar. Hukumar da ke daƙile safarar mutane a Najeriya NAPTIP, haɗin gwiwa da ma'aikatar mata da ƙananan yara ta jihar Taraba, ta tabbatar da samun nasarar kuɓutar da wasu yara takwas da aka yi safararsu daga jihar Taraba zuwa wasu daga cikin jihohin kudancin ƙasar nan. Kwamishiniyar wato harkokin mata da ƙananan yara ta jihar Taraba, Mrs. Mary Sinje, ta ce ta tabbatar da wato ita ce ta tabbatar da hakan a yau Juma'a lokacin da take ganawa da manema labarai a garin Jalingo. Kwamishinar ta ce yaran da aka ceto sun fito ne daga ƙauyen Minda da ke cikin ƙaramar hukumar Lau ta jihar, inda aka hilace su wato aka hilaci yaran daga unguwanninsu zuwa kudancin ƙasar. Mary ta ƙara cewa an ceto yaran ne a garin Aba da Onitsha da kuma wani yanki na jihar Imo, inda waɗanda suka yi safarar tasu suka bayyana cewa yaran marayu ne. A cewar kwamishinar, an kuma kama masu safarar ne a garin Gembu da ke ƙaramar hukumar Sardauna a yayin da ake gudanar da wato suke gudanar da ayyukan laifi, wanda hakan ya sanya aka ceto wato aka samu nasarar ceto yara takwas tare da haɗa su da iyayensu. Mary ta bayyana cewa akwai yara da dama da ba a kai ga gano inda wato aka yi safarar su ba. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.